Iran ta sake tsaurara matakan tsaro a mashigin ruwa ta Hormuz bayan da ta ɗan buɗe ta na wani gajeren lokaci, yayin da rikici tsakaninta da Amurka ke ƙara ta'azzara biyo bayan killace tashoshin jiragen ruwan Tehran da Amurka ta yi a lokacin tsagaita wuta na wucin gadi. Wannan 'yar gajeriyar buɗewar da aka yi tana da alaƙa ne da sharuɗɗan tsagaita wuta a ƙasar Lebanon, sannan kuma an buɗe ne da sharaɗin cewa dole ne sai an bi ta hannun hukumar kula da zirga-zirgar ruwa ta Iran. Babbar dabarar da Iran ke amfani da ita wajen nuna ƙarfinta a wannan mashigin ruwa ta ta'allaka ne akan wata rundunarta wanda sam bata kama da dakarun sojojin ruwa ba. Rundunar ta fi kama da gungun kudan zuma, wato ƙananan kwale-kwale masu tsananin gudu da kuma wahalar gani, wanda waɗannan gungun kwale-kwalen na Iran masu tsananin gudu sun zama ɗaya daga cikin manyan barazana da dakarun sojojin Amurka ke fuskanta a wannan yaƙi da ake ciki a halin yanzu. A turance dai ana yi wa wannan runduna laƙabi da Mosquito Fleet, wato gungun sauro, wanda wannan rundunar ta ƙunshi ƙananan kwale-kwale masu tsananin gudu waɗanda ba a ƙera su domin su yaƙin gaba da gaba ba. An ƙera su ne don su haifar da hargitsi ta yadda za su iya mamaye manyan jiragen yaƙi saboda yawansu da kuma gudun da suke da shi. Rahotanni sun nuna cewa wasu daga cikin waɗannan kwale-kwalen suna iya yin gudun da ya kai knot 100 a cikin awa ɗaya, wato kusan kilomita 185 a ƙasa, sakamakon ba su da nauyi sam. Haka kuma waɗannan kwale-kwale suna da sauƙin sarrafawa, yawancinsu jiragen ruwa ne na fararen hula wanda aka yi musu kwaskwarima aka kuma sanya musu bindigu da rokoki masu sarrafa kansu da nufin yin harbi irin na sari kanoke. Dakarun juyin juya hali na musulunci, wato IRGC, su ne ke sarrafa waɗannan rundunar, waɗanda ke aiki a matsayin wata runduna daban mai cin gashin kanta ba tare da sauran sojojin ruwan ƙasar ba, kuma sun shahara ƙwarai da gaske wajen yin yaƙin sari kanoke a cikin ruwa. Dakarun IRGC na amfani da waɗannan ƙananan jiragen don hana kai komo a mashigin ruwan na Hormuz. Kamar yadda wasu rahotanni suka nuna, gano waɗannan kwale-kwale abu ne mai matuƙar wahala. Na'urorin hangen nesa irin su rada ko tauraron ɗan adam ba su fiye gano waɗannan kwale-kwalen cikin sauri ba, kuma da yawa daga cikinsu suna ɓoye a cikin wani kogo a gefen teku, suna shirye domin ƙaddamar da hari a duk lokacin da aka buƙata. Wanda wannan ya zama wani tsari ne na dakarun da aka horar domin yin kwanton ɓauna, ba wai don fuskantar juna gaba da gaba a filin yaƙi ba. Wanda ko bayan shafe makonni ana ci gaba da ruwan bama-bamai daga Amurka da Isra'ila, ana kyautata zaton akwai ɗaruruwa ko ma dubban waɗannan kwale-kwale wanda har yanzu ke aiki ka'in da na'in a wannan wurin. Rahotanni sun nuna cewa shekaru da dama da suka gabata, Iran ta bunƙasa wannan runduna tata fiye da ainihin sojojin ruwan rundunar ƙasar, inda ta ƙera ƙananan jiragen ruwa masu nutsewa da kuma jiragen ruwa marasa matuƙa, lamarin da ya mayar da ruwan da ke kewaye da Hormuz wani fagen daga mai hawa-hawa inda hatsari ke tunkaro ka ta ko'ina cikin gaggawa sannan a lokaci guda. Wanda sakamakon haka wannan ya zama wata babbar barazana da kuma cikas ga zirga-zirgar jiragen ruwa. An kai hari akalla akan jiragen ruwa guda 20 da waɗannan kwale-kwale, inda a yanzu haka ma wasu jiragen suna makale a wasu ɓangarorin na wannan mashiga ta Hormuz. Ga dakarun sojojin ruwan Amurka kuwa, wannan ba yaƙi ba ne na gaba da gaba kamar yadda suka saba gani. Manyan jiragen yaƙin su masu nauyi da ke cike da makamai masu ɗumbin tsada yanzu suna fuskantar wasu ƙananan abubuwa marasa tsada masu tsananin gudu da ke tafiya a gungu-gungu, sannan su wargatse tun kafin harba musu makami. Daga ɓangaren jiragen ruwa na 'yan kasuwa kuma, babu wani tsari ko kariya da suke da ita. Idan aka zo batun tsadar kayan aikin yaƙi, za a ga cewa tsarin sam-sam ba ɗaya ba ne. Farashin wani ɗan ƙaramin kwale-kwale na IRGC sam bai kama ko kafar farashin rokar da wani jirgin yaƙin Amurka zai harba ba, bare ma jirgin kansa. Don haka lissafin yana nuna cewa masu amfani da gungun ƙananan kwale-kwale su ne a kan gaba muddin za a yaƙi a cikin ruwa. Barazanar da wannan gungun sauro, wato Mosquito Fleet, ya zo da ita ta ta'allaka ne kan yadda aka tsara gina rundunar sojin. An gina dakarun sojojin ruwan Amurka ne musamman don mamaye tekuna wajen fuskantar manyan ƙasashe takwarorinsu. Sannan waɗannan manyan jiragen yaƙin na Amurka masu ɗauke da dakarun yaƙi an ƙera su ne domin harba makamai masu linzami waɗanda ke sarrafa kansu don nuna ƙarfi a cikin faɗan teku. Amma mashigin Hormuz ba wai babban teku ba ne. Wata ƙaramar hanya ce mai tsawon mil 40 kacal wadda ke cike da cunkoson jiragen 'yan kasuwa. Sannan ga ruwan ba shi da zurfi sosai a wasu wuraren yadda zai hana jiragen yaƙi sakewa wajen juyawa.
Wanda hakan ya zama a wannan wuri ƙananan kwale-kwale na dakarun IRGC suna da galaba matuka da gaske, saboda yawansu, gudunsu, sanayyarsu da wurin, da kuma yadda suke da sauƙin ɓuya a cikin cunkoson jiragen fararen hula ko ma komawa inda suke ɓuya a gaɓar tekun. Bunƙasa wannan gungun jiragen da aka yi zuwa ƙananan jirage masu nutsewa da na'urori marasa matuƙa ya sake janyo wata babbar matsala daban wadda ba a fuskantar ta a baya. Samun gungun jiragen da suke saman ruwa wata babbar matsala ce ga rundunar. Amma idan waɗannan gungun jiragen suna da kuma masu taimaka musu na ƙarƙashin ruwa da kuma masu amfani da na'urorin da ba su da matuƙi suna aiki a lokaci guda, wannan fa wata fitina ce da take tsoratar da abokin gaba. Wanda masana ke cewa iya takurar gurin shi kansa wani makami ne na daban. Ita dai Iran ba buƙatar ta da nutsar da wani babban jirgin ruwan yaƙi ba. Abin da kawai take so shine ta sanya fafatawa a kusa da mashigin ruwan ta Hormuz ta fi tsada fiye da sasantawa akan teburi. Amma wani babban hafsin sojan Amurka ya bayyana irin barnar da suka yi wa Iran, inda ya ce tun da aka fara wannan fafatawa ta gagarumin aikin soji, dakarun haɗin gwiwa na Amurka sun kai hare-hare kan makasudai sama da guda 13,000, ciki kuwa har da wasu wurare fiye da guda 4,000 da suka bayyana a filin daga waɗanda aka yi musu kace-kace nan take. Godiya ta musamman ga kyawawan tsarin kulawa da ƙwarewa wajen bincike haɗe da irin azamar dakarunmu na haɗin gwiwa. Dakarun CENTCOM sun yi nasarar tarwatsa kusan kaso 80 cikin 100 na tsarin makaman kariya na sararin samaniyar Iran, inda suka fasa sama da wuraren kariya guda 500 da wuraren ajiye makamai masu linzami fiye da guda 450 da kuma rumbunan ajiye jirage marasa matuƙa masu kai harin ƙunar baƙin wake sama da guda 800, wanda gaba ɗaya waɗannan tsarukan a yanzu babu su. Wanda a halin yanzu mun tabbatar da cewa zai yi matuƙar wahala a ce mutum yana ƙaramin kwamanda a Iran ya zama kuma yana ƙoƙarin fafatawa a cikin wannan yaƙin. Ya ƙara da cewa yanzu haka yawancin sassan dakarun ruwan Iran suna can ƙasan tekun yankin ƙasashen Larabawa, wato Arabian Gulf. Haka kuma a kiyasin da muka yi, mun nutsar da kusan kashi 90 cikin 100 na tsoffin manyan jiragen ruwansu, haɗe da duk wasu masu faɗa a ji na saman ruwa. A yanzu haka mun nutsar da manyan jiragen ruwa sama da guda 150 da kuma kusan rabin ƙananan kwale-kwalen kai hari na dakarun sojojin ruwa na IRGC. Haɗin gwiwar harbe-harben da muka kai musu ta ƙasa da ta ruwa da kuma ta sararin samaniya waɗanda zallan bama-bamai ne sun fi fiye da guda 700, kuma ƙiyasi ya nuna cewa mun rusa fiye da kashi 95 na nakiyoyinsu na ruwa. Sannan mun yi nasarar wargaza duk wata cibiyar masana'antun ƙasar Iran ta yadda ba za su taɓa samun ƙarfin maido da waɗannan tsaruka a 'yan shekaru masu zuwa ba. Mun kai farmaki tare da haɗin gwiwar dakarunmu a kashi 90 na masana'antun ƙera makamansu. Duk wata masana'anta ta ƙera jirage marasa matuka, wato Shahed drones, mun riga mun lalata ta. Kuma kowace masana'antar da ke kula da tsarin zirga-zirgar waɗannan jiragen an riga an yi mata raga-raga. A yanzu dole ne zai ɗauki ƙasar Iran tsawon shekaru wajen ganin cewa ta maido da kowanne babban jirgi mai yawo a cikin ruwa, duba da irin yadda muka lalata duk wasu gine-gine na masana'antun ƙera jiragen sama da guda 20. Bugu da ƙari, kashi 80 cikin 100 na masana'antun makamashin nukiliyar Iran an caccake su, lamarin da zai dawo musu da hannun agogo baya ga yunkurinsu na mallakar makamin nukiliya. A lokacin fafatawar yaƙin da muka yi wa lakabi da Operation Epic Fury, dakarun haɗin gwiwar mu sun bugi dodon zuciyar ƙarfin da Iran take da shi wajen yin barazana ga ƙasar Amurka a wannan yaƙin. Kuma duka wannan ya tabbata ne saboda jajircewa da sadaukarwar sojojin yaƙin Amurka sama da guda 50,000 da aka girke a faɗin yankin Gabas Tsakiya. Idan kuma aka hada da lugudan wutar dakarun sojojin ƙasa da na ruwa, mun auna wurare kusan guda 13,000 a Iran. A yanzu haka a wannan tafiyar yaƙin mun cinye abinci sama da guda miliyan 6. Sannan a nawa kiyasin an sha kofi na galan fiye da guda 950,000, lemu mai ƙara kuzari na gwangwani sama da guda miliyan 2, tare da shakar bakin hayakin taba masu yawan gaske. Amma fa hakan ba wai yana nufin muna da matsala ba ne. Na zayyana waɗannan ƙididdigar ne saboda su da kansu ba za su iya bayyana tsananin da suka shiga a fagen dagan wannan yaƙi ba. Amma masu sauraro, duka waɗannan bayanai nashi da jawabin cika baki, idan aka kwatanta da bayanan duka ɓangarori biyun, za ku ga akwai tazara mai girman gaske dangane da ainihin abin da ke faruwa. Dakarun Amurka suna cewa sun farfasa rabin kwale-kwalen gungun sauro na IRGC, Da kuma kashi 90 na ainihin rundunar sojojin ruwan gwamnatin Iran, haɗi da kashi 95 na nakiyar ruwa da Iran ta ajiye a mashigin Hormuz. Sai dai amma duk da haka, har yanzu mashigin ruwan ta Hormuz yana sake zama ƙarƙashin kukumin da Iran ta sanya. Ana harbin jiragen ruwan Amurka babu kakkautawa. Hukumar Burtaniya mai kula da zirga-zirgar ruwan teku, wato UKMTO, ta tabbatar da jin karan harbe-harbe a dab da mashigin ruwan na Hormuz. An tilasta wa jiragen ruwan Amurka komawa baya, wanda hakan ke nufin waɗannan kwale-kwale na gungun sauro suna ci gaba da fafatawa har yanzu a mashigin ruwan ta Hormuz. Sannan idan har alkaluman asarar da aka faɗi gaskiya ne, to lallai abin da ya yi saura na jiragen ruwan Iran waɗanda suke mashigin Hormuz sun isa su ci gaba da tayar da hargitsi a wurin. Idan kuma har ya zama ba gaskiya ba ne duk abin da ya faɗa, to hakan na nufin matsalar ta fi ƙarfin abin da aka rubuta masa ya yi jawabi a wurin taron. Wanda a yanzu idan aka kalli abin ta kowace fuska, gaskiya ɗaya ce take fitowa. Waɗannan dakarun ƙananan kwale-kwalen jiragen yaƙin Iran ɗin babu abin da ya same su, suna nan daram suna aikinsu. Amurka tana amfani da farfaganda da ƙarya ne domin kawai ta ruɗar da hankalin mutanen duniya. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.